الماضي وتبنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفات أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفخة الحسرة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطائنين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Za mu fara karatun fiqhu mai taken mu koma zawai daga cikin littafin al'imamul Abdurrahmanul Akhdari, wanda Hallul Masail al'imam Sa'ad Jaliya ya yi sharyinsa daga tashan Alminhaj. Al'imamul Akhdari sanannen bawan Allah ne wanda ba mu buƙatan neman tarihinsa. An haife shi a shekara ta 920, ya yi shekara 33. Allah ya yi wa rayuwansa albarka. Wannan littafin da yake hannunmu ya yi shi a shekara 12, wasu malaman suna ganin a shekara 13, wanda Abdurrahman al-Akhdari malami ne masanin ilimin mantiq. Yana da littafi Sulamul Munawraq, ya yi zubansa sannan ya yi waƙensa, wanda yana shekara 21 ya yi wannan littafin mai albarka. A ƙarshe yana faɗa: walibani ihda wa ishirina sana ma'aziratan maqbulatan mustahsana la siyama fi ashiril quruni dhil jahli wal fasadi wal futuni. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu lokacin da ya ruhul adab yake faɗa shi ma kallini kallini an arafatal andabi, yake faɗa shi ma a cikin littafinsa a walibani ida wa ishirina sana ma'aziratan maqbulatan mustahsana. Ya shahara da mantiq ƙwarai, wanda wasu malaman suna ganin ba sai an karanta shi ba, kaman 'yan mazaban zahiriya a irin su Ibnu Salah, duk da dai shi ba a mazaban Dawudu Zahiri yake ba, kamar yadda shi Abdurrahman al-Akhdari din yake faɗa a Sulamul Munawwar din a Fabnu Salahi wan Nawawi harama wa qala qaumun yanbaghi an yu'lama. A wannan sabanin malamai kenan, wanda su Imamul Gazali sun shahara da mantiq ɗin da falsafa, su ma manya-manyan dai malamai irin su Ibnu Daqiq al-Eid, irin su Amidi, irin su mai Jam'ul Jawami al-Imamu Subki, duk sun shahara da mantiq ɗin, wanda za mai Salimil Qariha, wanda zuciyansa da kwakwalwan shi suna tantance ne da ilimin addini, ba kawai jahili ya ɗauka a ya karanta mantiq ɗin ba. Wanda al'imamu Gazali shi ma ya zuwa ƙarni na biyar ya haɗa usulul fiqh da falsafa ɗin, wanda an sani da mantiq da falsafa suna tafiya ne tare. Ya zo da abubuwa guda biyu wanda su guda uku, wanda su ne ma ƙashin bayan usulul fiqh a wannan zamanin, kamar yadda wasu malaman suke faɗa, kamar tanqiyul manat, takhrijul manat, taqiqul manat. To wannan kenan a Abdurrahman al-Akhdari. To wannan littafi sharhi ne wanda al-Imam Sa'ad Jalya ɗan garin Mali, zuri'an su a wannan wanda ya yi Maraƙis Sa'ud, wanda zuri'a ne na malamai, duk da dai ni ban karanta tarihinsa sosai ba, Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan littafi na fiqihu yana da matsaloli aƙalla, kamar yadda malamanmu suke faɗa, yana da matsaloli aƙalla sun kai 330 ko 313, wanda duk matsalolin idan an koma hadisan sunan na Abi Dawud za a same su. Hadisan an yi istinbadin wa'annan matsalolin a cikin wa'annan hadisai na sunan Abu Dawud, wanda wannan malami ya saba ma shauran littattafan fiqihu na zube ko kuma littattafan ahkam na hadisi kamar irin su Bulugul Maram, su Muwatta. Zaka ga wasu sun fara da babu auqati salati, wasu kuma sun fara da kitabu tahara, shi kuma sai ya fara da A ilimi na tsarkake zuciya da tabbatar da imanin musulmi yake faɗa, awwalu ma wajaba alal mukallafi tasyihu imani, wanda mun san mukallafi shine wanda baligi, aƙili, wanda da'awan musulunci ta je masa, wanda da'awan musulunci ta riga ta je masa. Za ka ga yanzu halin da muke ciki, wasu musuluncin yana zuwan musu ba ta yadda musuluncin yake ba. Ma'ana musuluncin yana zuwan musu ta hannun ana suna karanta musu su ce wannan addini ne na ta'addanci, to wa'annan ba za mu kira su a addini ya riga ya je masu ba. Imanin nan yana da ƙa'idoji, ma'ana ƙawa'id ɗinsa guda shida ne, wanda mutum baya cika mai imani sai imani da Allah, wanda Allah da kansa shi kansa ya yi imani da cewa shi kaɗai ne. Duk muna karanta sunayen Allah guda 901, guda 101 muna karanta almuminu, amma yanzu ba mu gama gane fassaran sunan Allah almu'minu ba. Wanda idan kana so ka gane fassararsa cikakkiya, ka koma suratu Ali Imran da Allah yake faɗa, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Wannan shine Allah ya tabbatar da kansa shi babu abun bautawa bayansa. Wannan la ilaha illallah ita take rabe kafiri da musulmi, duk wanda ya faɗe ta ya zama musulmi. Mun sani kisan Sayyidina Usama lokacin da suka je wani yaƙi, wani sun tarfa shi a wani jeji haka wajen bushiyu, sai ya ce la ilaha illallahu, sai suka yi zaton cewa wannan da ƙarya ya faɗa suka kashe shi. An san al'adan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko da yaushe idan sahabbansa suka yi tafiya ko ya tura su yaƙi, sai ya tambaye su me aka yi kaza da kaza da kaza. Sayyidina Usama ya bashi wannan labarin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ransa ya ɓaci, yake cewa a ashaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyansa ne, ka ga ya tabbatar ba da gasken yake ba, ka kashe shi. Dubi girman la ilaha illallah. Kuma mutum baya cika musulmi sai ya yi imani da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya girmama shi, ya bashi duk darajar da Allah ya bashi. Wanda babban matsala ne a cikin wannan zamanin da muke ciki, zaka ga wasu suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutum kallon mutum irinsu. Wanda idan mun duba ayoyin su a suratu Dawud da sauransu, za mu ga gaba ɗaya waɗanda suka saba ma manzanninsu suka kafirce masu, kallon su suke kamansu. Ma anta illa basharun mithlana in anta illa nadhir. Duk da irin wa'annan to su ya kai suke saba masu. Dole sai mun kalla Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahma ne zuwa gare mu, mu girmama kyautan da Allah ya yi mana, sannan za mu wanye lafiya. Wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asilan. Sai mun ji babu da kamansa, wanda za ka gani ana faɗa a hadisai a irin su Muglataya suna yawan kawowa a cikin littattafan siyansu irin waɗannan hadisan da su Annabi Musa za su ga al'umma su tambaya a ce wannan al'umman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, su yi kwaɗayin a saka su a ciki. To wannan za mu ga Allah ta'ala ga manzanni suna kwaɗayin wannan abin, mu ma ba mu nema ba aka ba mu. Za mu ga kacokan Allah ya ɗauki kyauta ya bawa Annabi Musa da Harun, walaqad mananna ala Musa wa Harun. Amma mu saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Allah ta'ala ya ce mana laqad manna Allahu alal mu'minina id ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Bayan haka ka shaida da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzo ne, to ƙarin ƙarfin imani ka ringa koyi da shi da soyayyansa. Ya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake zaune da iyalansa, ina da aure ya zan zauna da iyalina. Mun sani hadisin a Tirmizi na cikin Ashama'ilul Muhammadiyya, sahabbai sun tambayi Sayyida Aisha, Tunda sun san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a waje mai tausayi ne, mai kaza kaza ne, to ba san rayuwarsa a gida ba. Duk da Allah ya yi umarni idan an ci abinci ma a fita. Suke tambayar ta ma kana ya'malu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi baiti, faqalat kana basharan min al-bashari yafli thawbahu wa yahlubu shatahu wa yaqdimu nafsahu. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana sifanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tausaya wa iyalinsa, wa yaqdimu lil ahlina yaksifu na'lahu wa yaqta'u lahman wa walithawbi yaqa'u. To mun amsa musulmi mu ringa a duk inda muka shiga, afwan, a ringa ganin shi'ar na wannan mutumin da muke bi. Idan an ga ɗabi'unmu a ce lallai wa'annan ubangidansu ya cika me kyawawan ɗabi'u sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake kyautansa? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai kalli garke guda ya ce wane na baka, ba marowaci ba ne ba. Fakam akayin kamin qanati mawatan wa habta alal ada'i wal kullu yafrahu. Wannan shine annabinmu a taƙaice, wanda shine madubinmu, wanda ba mu da kamansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk bayan mun yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to mu raba da kyawawan ɗabi'unsa, mu zama wannan shine sifa na sima da duk inda muka shiga za a gane wannan shine annabin da muke bi. Wasu sun yi saɓani a maganan wane ne baligi. Balig ana gane shi ta abubuwa da dama, kamar yadda a wasu suna ganin yana yin mafarki ya balaga, ko ya mafarki ya zubar da mani, ya sadu da wata. Wa kullu taklifin bi shartil aqli aw bi bulughin bi damin aw hamli aw bi samani asharatin haulan zahar, kamar yadda Ibn Ashir yake faɗa a cikin nazam ɗinsa na Ibn Ashir. To wa'annan su ne sharuɗa na cika balagan mutum, wanda Hanafiya suna ganin shekara 16 ne mutum ya gama balaga, su kuma Malikiya suna ganin kamar shekara 18 ne, ko kuma wa'annan abubuwan su riga sun fito masa. Imani da mala'ikun Allah wajibi ne, dole kowane bawa ya yi imani da su, sannan imaninsa ya cika. Sai littattafan da Allah ya saukarwa da manzanni, dole ne mutum ya imani da dukkanin wa'annan manzannin. Mun sani Yahudawa babu abun da ya raba mu da su irin a rashin yadda da manzancin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda suna ta kwaɗayin Allah ya kawo wannan annabin, za mu taimake shi, za mu bi shari'an shi, amma yana zuwa sai suka buɗe suka ƙi yadda da shi a saboda hasada, hasadan min inda anfusihim. Wal yawmil akhir, sai yadda da ranan alƙiyama. Dole ne mu yadda Allah ta'ala zai tashi alƙiyama kuma zai yi hisabi. Hisabin nan Allah ya faɗi yadda zai yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa, man nuqishal hisaba uddiba, duk wanda aka naƙasha shi a hisabi, ma'ana Allah ya tsaida shi a gabansa ya ce kai rana kaza kayi kaza kaza da kaza, kai kai kaza da kaza. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq. Duk wa'annan, to duk wanda aka yi mai wannan munakashan na hisabi, to sai an mai a azaba. Sai da Aisha ta ce to ya Rasulullahi, ya za a yi da wannan ayan da Allah yake faɗa fa sawfa yuhasabu hisaban yasiyan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai da na ce man nuqishal hisaba, ai ina nufin wannan aradu ne, a zo ai baje kolin gaba ɗaya aikin mutum, ba wanda aikin sa zai shayar da shi. Manzon Allah yana faɗa lan yudkhila adakumul jannata amaluhu, babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Allah ya kai mu lafiya saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa bil qadri khairi wa sharri, dole ne bawa ya yadda da kaddaran Allah, alkhairinta da sharrinta. Kaddaran Allah, shi Allah sai yadda ya ga dama. A nan an samu saɓanin a ƙadariya, jabariya da mu'tazila da sauransu, Wasu kadariya su suna ganin duk abin da bawa ya riga ya yi kawai ba abin da Allah zai mai, kawai a gamar gashin kaza ne an sako shi ta sama, ba shi da ɗakan da zai zaɓi inda zai sauka. To kaga wannan mummunan fahimta ne, mummunan fahimta ne na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riga ya faɗa a cikin hadisin Bukhari, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar. Na'am, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa hadisin da Abu Hurairah ya rawaita daga littafin Imam Bukhari da Muslim. Manzan Allah ta'ala yana da kishi, kishin Allah ya fi ƙarfi ga mumini ya je wa abin da Allah ya riga ya haramta masa. Za mu tsaya a nan daga cikin littafin al-Imam al-Akhdari mai wanda wannan shiri mai taken mu koma zawai, daga ɗan uwanku Ahmad Tayyib Isa Makari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba.